Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi. Kashi na 80. Naja'atu da yayar Ramlatu na zaune suna karyawa suka shigo tare. Tunda ta yi musu kallo ɗaya ta ɗauke kanta, Zainab ta nemi guri ta zauna, shi kuma ya tsaya suna gaisawa da ‘'yar uwarsa. Naja'atu ba tare da ta kalle sa ba ta gaishe shi cikin kulawa, ya amsa yana tambayar ta Halisa. Ta ce tana ban ɗaki. Bakin bed ɗin ya zauna ya ce ba ni yarinyar, bebin da ke hannunta ta bashi kamar yadda ya buƙata. Ta juya ta ci gaba da yin break ɗinta. Zainab a sanye ta ce, "Yaya Ramlatu, don Allah ki yi haƙuri a kan abin da ya faru jiya." Yaya Ramlatu ta ce, "Haba, ai ni ba ni da riƙo 'yar nan. Magana ta wuce a gurina." Zainab ta ce, "Na gode, insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Ke ma Naja'atu ki gafarce ni, ban san magana ta za ta ɓata miki rai ba." Naja'atu murmushin takaici ta ce, "Babu komai, magana ta wuce." Abba ya ji daɗi sosai gani yadda Zainab ta ɗauki nasiharsa, don bai yi tsammanin za ta nemi afuwar Naja'atu ba. Sai ga shi ta yi masa bazata. Sosai ya ji daɗin abin da ta yi. Sai da Halisa ta fito daga toilet suka gaisa, sannan ya musu sallama ya tafi kasuwa. Zainab kuwa zama ta tana ta ƙoƙarin wanke kanta, ita lallai sai sun manta abin da ya faru. Halisa dai da Ramlatu suna sa ta a maganarsu. Amma Naja'atu idan tana magana ta sa mata baki shiru take yi. Dan ba ta son abin da zai sake haɗa su su yi ta hayaniya sai ka ce wasu karnuka. A ganinta yanzu duk an daina irin wannan kishin jahilcin. Bayan sallar la'asar ya kira ta a waya tare da shaida mata cewar yanzu ya magana da ɗan azumi, zai zo ya ɗauke ta ya mayar da ita gida. Ta ce da ka bari idan ka zo sai mu tafi tare. Ya ce a'a, ki dai zauna a shirye, ɗan azumi zai zo ya ɗauke ki. Shawarar da na yanke kenan. Shiru ta yi, ɓacin rai ya hana ta cewa komai. Don ma kada ta kashe masa waya ya jawo shi da tuni ta kashe. Tana jin sa yana magana ta dinga mm i. Da ya gaji da abin da take masa sai kawai ya kashe wayarsa ransa a ɓace. Naja'atu ɗauke masa wuta ta yi lokacin da ya shigo gidan ma tuni ta bar falo ta shige ɗaki ta yi kwanciyarta. Ta san abin da ya sa ya ce ta dawo gida, saboda yana so ya zo ya haye kanta ya abin da yake so. Ita da take biya masa buƙatarsa ta kowane fanni ita ce abar wulaƙantawa a gurinsa. Ai kuwa za ta nuna masa ta san abin da take, sai ta yi sati ba ta amince wa buƙatarsa ba. In ya so ya je can gurin Zainab ɗin ya ƙarata. Abba babu yadda bai yi da ita ba akan ta tashi ta ci abincin da ya shigo da shi, ta ce ta ƙoshi. Alhalin da ta dawo ba ta yi girki ba, tunda ta cika cikinta da abincin mai jego take jin ta ƙoshi. Ya kammala cin abincinsa ya je ya yi wanka kamar ko da yaushe, turare ya shafa a jikinsa sannan ya kwanta kusa da ita. Matsawa ta yi can ƙarshen gado tana takure jikinta. Ganin abin da ta yi sa ransa ya ɓaci, sha'awarsa ya danne ya juya mata baya tare da jan bargo ya rufe ƙafafunsa. A haka suka yi bacci, ita tana gabas shi yana yamma. Ta ɗauka da safe zai canja mata fuska, sai ta ga bai nuna mata komai ba. Ya ce ta yi maza ta shirya da wuri zai fita. A gurguje ta wanka ta shirya, ko breakfast ba su yi ba suka fita. Can babban gidan nasa suka nufa tare. A tsaitsaye ya duba mai jegon da ‘yarta ya nufi gurin Zainab, ita ma suka gaisa. Kana ya wuce kasuwa. Haka suka dinga yi har aka yi suna, duk ranar girkin ta tare suke fitowa da daddare su tafi tsayin sati guda. Babu wata mu'amala da ta shiga tsakaninsu. Ya daure ne yana so ya nuna mata cewar ba fa lallai sai da jima'i ne zai rayu ba. Idan dai saboda yana jin daɗi da ita take masa iskanci, to ta je ta huta. Ɓangarenta ta dinga mamakin dauriyarsa a yadda ta san shi da rashin haƙuri. Ba ta taɓa tsammanin zai iya yin sati ɗaya ba, ba tare da ya kusance ta ba. Ranar nan tana bacci kawai ta farka ta ga baya kusa da ita, sai ta ɗauka ko toilet ya shiga. Ƙofar toilet ɗin ta tsira wa ido tana jiran fitowarsa, shiru bai fito ba. Miƙewa zaune ta da sauri saboda jin maganarsa ƙasa-ƙasa a falo. Ta sauko daga bed ɗin ta buɗe ƙofa ta fita. Samunsa ta yi cikin duhu maƙale da waya a kunnensa. Jin yana kiran sunan Sa'adatu ya sa ta ji gabanta ya faɗi. Ina so in aure ki, matuƙar kina so na kuma za ki iya zama da iyalina lafiya. Abin da kunnuwanta suka jiye mata kenan, ta sake kasa kunne tana sauraron sa. To na gode sosai, dama na san ke nutsatsiya ce, kina da ilimi daidai gwargwado. Dalilin da ya sanya ma kenan na ji ina sha'awar aurenki, saboda haka insha Allahu cikin satin nan zan turo da sadaki, bana so a ja dogon lokaci. Tunda ni da ke duka ba yara ba ne. Naja'atu jin tana neman faɗuwa a gurin ya sa ta yi saurin tura ƙofar ɗakinta ta shiga. Wanda motsinta ya sa ya yi saurin kallon bakin ƙofar. A natse ya ci gaba da maganar da yake yi da Dr. Sa'adatu a waya ba tare da ya nuna wata damuwa ba. Sai da ya gama wayarsa tsaf sannan ya koma ɗakin, samun ta yi a zaune, ya saurin ɗauke kansa daga kanta ya je ya kwanta inda yake kwanciya.
Baya ya juya mata kamar ko da yaushe ya ja bargo ya rufe jikinsa. Naja'atu ta ji kamar ta yi masa magana sai dai ta daure zuciyarta ta kwanta hawaye yana zubo mata. Lallai, dama ashe duk wannan abin soyayya ce a tsakaninsu, amma matar ta ba ta mamaki wallahi. Sai da ta gama sanin sirrin su sannan za ta zo ta aure musu miji? Ai kuwa ba ita kaɗai za ta shaƙi takaici ba, dole ta sanarwa da Halisa halin da ake ciki don ta lura kamar ɓoyewa yake. Sai ranar ɗaurin aure su je labari, to yau dai Allah ya tona masa asiri. Washe gari da safe kadaran kada an suka gaisa da juna, har ya zauna ya yi breakfast a gidan amma babu wata mu'amalar arziki a tsakaninsu. Ita da shi duk daurewa suke amma suna galabaita kansu. Ko da Halisa ta ji maganar mamaki ta sosai ta ce amma Dr. Sa'adatu ta bani mamaki wallahi. Wato shi yasa ta ƙi aure ashe shi take so ta aura? To Allah ya sanya alkhairi. Naja'atu cikin takaici ta ce abin da za ki ce kenan Anta Halisa? Ta ce to me zan ce in ba haka ba, ni da ke da Zainab babu wacce ta isa ta hana shi abin da ya niyya. Saboda haka sai mu taru mu yi haƙuri, Allah ya sa abokiyar arziki ce. Ita ma Zainab zan same ta ne mata magana don na san ta da rashin hankali. Za ta iya tada husuma abin ya zo ya shafe mu. Naja'atu dai shiru ta yi tana jajanta al'amarin. To ko da Halisa ta yi masa magana kai tsaye ce gaskiya ne magana da ta ji, zai auri Dr. Sa'adatu a matsayin matarsa ta huɗu, kamar yadda Allah ya halatta masa. Saboda gudun ɓacin rai ya sa ta ce to Allah ya sanya alkhairi ya sa abokiyar arziki ce. Cikin jin daɗi ya amsa da amin. Zainab kuwa ai hauka ne kawai ba ta yi ba. Dan shi da kansa ya faɗa mata halin da ake ciki. Ta rasa inda za ta tsoma ranta ta ji daɗi. Hankali a tashe ta samu Halisa wai su tattauna maganar. Halisa ta ce ki je ki kwantar da hankalinki kawai. Aure babu fashi. Don haka tayar da hankalinki na banza ne, wataƙila ma ki janyo wa kanki ɓacin rai. Idan ta shigo za ta zama daidai da ke, ai ba budurwa ba ce, bazawara ce. Mu kuwa kin ga da budurcinmu duk ya aure mu, ai magana ta ƙare. Zainab ta yi zugudun fargaba da damuwa duk sun dame ta. Cikin sati 4 kacal aka yi komai aka gama, Halisa da Zainab gida ɗaya, Naja'atu da Dr. Sa'adatu a gida ɗaya. Dan kafin zuwa ranar ɗaurin auren ya siyi wani ƙaton fili da ke jikin gidansa, wato gidan Naja'atu. Ya shigar da shi gidan ya sanya ma'aikatansa suka tashi aiki. Abinka da masu abu a hannu kafin zuwan lokacin komai ya kammala. Yadda ya zuba wa Naja'atu kayan ɗaki, ita amarya haka ya shirya mata ɗakinta. Ita kaɗai aka kawo masa gidan. Abba ango sai zumuɗi yake yi, matayen nasa suna kallon sa gami da kallon ikon Allah sai ka ce wanda zai auri budurwa. Duk ya tayar da hankalinsa. Amarya na yin kwana ukunta na musulunci ya dawo zagaye kamar yadda ya saba. Zainab ta ga al'amarin ba na zama ba ne. Ya sa ta dage da gyaran jikinta don shiryawa ta yi tsaf ta je gurin wata mata mai maganin gargajiya. Ta faɗa mata dukkanin abin da ke damunta. Matar ta haɗa mata maganin sanyi masu kyau ta yi mata bayanin yadda za ta yi amfani da shi. Wai a ce rashin ni'ima da kuma buɗewar da gabanta ya duk sharrin sanyi ne, shi yasa ba ta gamsar da mijinta. Sosai Zainab ta ji daɗin maganin don dama ita ma al'amarin na damunta. Ta san kuma mai gidan nata yana haƙuri da lalurarta. Wannan dalilin ya sanya da ta koma gida ta mayar da hankalinta sosai gurin amfani da maganin. Tsakanin Naja'atu da Dr. Sa'adatu akwai fahimtar juna don duk masu hankali da nutsuwa ne. Dr. Sa'adatu duk sanda za ta tafi gurin aiki sai ta shiga gurin Naja'atu ta yi mata sallama. Ita ma Naja'atun sa'i da lokaci tana shiga gurinta. A cikin ranakun da ba ta da aiki su jima suna hira kafin ta koma gurinta. Haƙiƙa wannan jituwar da suka samu a tsakaninsu ta janyo suka ƙara martaba a idanun mai gidan nasu. To alhamdulillah Zainab tana ganin amfanin maganin da ta karɓo. Don tun kafin ya ƙare kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Don duk sanda mai gidan nata zai kusance ta yana samun biyan buƙata sosai har ya nemi ƙari, kuma ita ma a nata ɓangaren ta daina jin zafin da take ji. Tana ba shi haɗin kai 100%. Abba na samun kulawa sosai ta ɓangaren matayensa guda uku. Ta ɓangaren Naja'atu ne har yanzu yake da matsala. Don kusan sati 3 kenan rabon da ya haɗa shimfiɗa da ita. Gashi kullum cikin jin sha'awar ta yake duk da yana samun biyan buƙata a gurin matansa. Amma yana marmarin ni'imarta mai wahalar samu. Yau dai girkinta ne yana ganin dole ya haƙura ya nemi shiri. Don yini yayi yana tunaninta da yanayin salon soyayyar da take masa idan suna tare. Tun da ya shiga gurin nata yake ta janta da magana sai wani lallaɓa ta yake duk inda ta gifta idonsa a kanta. Tun bata gane komai ba har ta fahimci cewar ya sauko yana neman shiri, wato ya gama zagaye-zagayen nasa ya dawo. Dama ai ta yi rantsuwar akan ba za ta neme shi ba tunda ta san tana da amfani a gurinsa. Dole ya kawo kansa. Miƙewa ya nufi bedroom tare da cewa ta zo ta matsa masa jikinsa ya gaji.
Ta san faɗa ya yi amma ba abin da yake nufi ba kenan. Tana sane gurin matsar ta dinga tattaɓa masa inda ta san hankalinsa zai tashi, ai kuwa ba a je ko'ina ba ya janyo ta. Rungume ta yi ƙam, jikinsa in ban da rawa babu abin da yake.
Jikinsa
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.